Yana shan shisha, me nake gani haka, ɗan malam da ƙwaya? Oh shit, what happened to this?
Kai, ya take oga, za ka zo ka yi kiskire irin wannan.
Ka san ba labari.
To, ba labari.
Ka san sai a hankali, babu kayan harka, ka sani kawai sai a hankali.
Kai kenan da ba kayan haraka shi kenan kawai sai ka zo kai kiskiran.
Ya za a yi? Kai ka gani ya ka tambaye ka ba da mun je mun dan samu ka zo ka amshi ka ba da. Lokacin da ma ne ka ce mishi kawai ba mu ɗauko ba, ka gane bai gane komai.
A'a, kai kuma haka
Amma kawai ka zo ka ce mishi ka ɗauko kuɗi ka zo ka miƙa masa ya tafi sai a
Kuma a'a, ni ka san ba zan ba da kuma kuɗi na ba ai shaye shaye ni ba na yi. Ka san hakan ba ta faru ba ko?
Matsalar kai kenan abokina, ba a gane. Yanzu ka dan samu wannan abu, ka gane. Mu dan iya dan samu dan caji kanmu. Dan malam, zo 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 mutum na zo.
A Zo zo zo, akwai labari, akwai labari, abokin da naka ya zo da labari.
zo zo na.
Labari kuma fa?
Ka san me za yi? Me zai hana mu kai gidan wancan ƙanin baban nawa, ka gane? Mu je mu ko za mu dan samu wani abu na shi wanga baba mu yake, ka gane? Sai
Ka tabbatar da za mu samu idan muka
A ina na tabbatar ba. Ka san akwai wani biyu na nan mai gadin nan.
Wai shi bozo na har yana nan?
Yana nan. Da wani ƙaton kare gare ni kare.
Ka san matsalar Sai dai baya da wasa.
Ka san matsalar kiran ga nasu abinci na, ka san shi problem ɗin ba wai rashin abinci ba.
Eh, abinci kan in dai kun
Ba kayan caji, hashin kana nake yana mun ciwo.
In dai abinci kuke so akwai abinci kai, amma in ba ku kuɗi ku sai kayan shaye-shaye wannan babu. Ni ba na sha, kun ga ba zan ba da kuɗi na yi shaye-shaye.
To dan ka taimaka mana.
Ai wannan ba taimako ba ne, wannan ba taimako ba ne ko.
Sai ya kamata in da yanzu ka sani za yi.
Shawarar kan da kai za
Haka za yi.
Ta zuwa can gidan.
A can za mu je.
Ai in na ga wuri kan wuf zan yi.
Da dukkan alama akwai nasara
Mai gadi ne shine problem ɗin.
Ai wannan
Za ku zo kuma za ku tar da shi. Insha Allah za ku tar da shi.
Musibar tsiya gare mu gadin nan.
A za ku zo za ku tar da shi.
Kai, wannan buzu musiba gare.
Ni wallahi na rasa inda Alhaji ya samu wannan buzun.
Kai.
Kuma baya barci ko da shi kake gidan nan kuwa.
Alhajin da shi da buzun duk ba dai ba.
Yanzu ka san da za mu Za mu tafi.
Mutunci gare shi.
Yanzu za ku je ku.
Fasa za mu. Ka gane. Sai dai mun dawo, ka gane.
Okay.
Sai mun dawo kai ne.
Ya yi kyau. A dawo lafiya. Na san za ku dawo ai ko?
Za mu dawo. Sai da kafin muna nan in muka samu kayan aiki ai nan za mu dawo.
Salamu alaikum. Lafiya alhamdulillah, muna lafiya. Kayan sun iso. Kuɗi an baka. Ba ni da mutunci game da kuɗi idan ba kuɗin ba su shigo ba, ba ni da mutunci. Ka ce kayan nake so in gani a ƙasa game da kuɗin. Ka gaya mai haka zai iya rufe mutum akan kuɗin. Ka gaya mai haka ko kai karan kanka idan ka kawar gizon liƙe ka. Babu ruwana. Ban san shi ba, ban san shi ba, kuɗi na ni sani, ban san shi ba. Ina jin ku. Ban sani ba ce ma ni zan rufe mutum kan kuɗi ban gane shi. Kuɗi na hirso ban sani ba. Salamu wa rahmatullah. Na kiraye ku, ina zuwa na kiraye ku.
Dama Alhaji ina son yi zama magana da ku.
Ha to babu da ina
Jamila ta yi gane, ta yi can bakin mota gane kin shi. Kan magana ita Hajiya da har yanzu na ga ba alamun mai rutu Alhaji.
Ina jin ka.
Eh, kina ya kamata a ce lamarin ga ya kamata a ce an duba shi ko ba haka ba. Tunda yanzu mun kula sai ga yanayin yadda rayuwa ke ta ko ba haka ba. Yanzu har ga wajen shekara guda ni ke da wani da ta ni ke mata wanka, ni ke mata komai. Ko ba haka ba. To kuma na ku ba ku da alamun da za ku ca ko a milo Hajiya ko a ce a kawo ta. Tun daga yanayin rayuwa take ta kun ga ku kan banza yanzu yanayin rayuwa da take ta da an bai makauna shi ba ake cewa uba an bai mu shi ciki ba to kani sai ga ya makauna shi ciki ko ba haka ba. Ga yanayin rayuwar da take ba da ko ba haka ba. Kina ya kamata a ce labarin ga ya kamata a ce a duba shi a shi.
Zan duba, Allah ya maka albarka.
Tunda ya rayu kun ga yanzu ni kusan ga karatu ina yi kuma ga ni ke ɗawaina da ita. Kina ya kamata a ce in ba a maido Hajiya ba kenan ko da wata ce a lashi kina a duba gani ko ba haka ba.
Allah ya ma albarka, ka ce wani abu. Allah ya ma albarka. Zan dubawa in ga abin da dace yi.
Ba mu matsala insha Allah.
Allah ya muku albarka.
Allah zai saka da
Amin amin. Allah ya muku albarka. Za a je makaranta.
Na wuce, eh, za ni ci wajen karatu.
To insha Allah. Insha Allah. Yaron nan ya zo da magana. Kuma magana ga Yaron ga da ya faɗa. Ni ya kamata a ce na yi wanga nazari, amma ka a hidda da cikin ka ya kai tunani mai kyau. Abin da ke ta faruwa a duniyar gaba. Sai ka ga wa ya yi ma ƙauna ta ciki ko uba ya yi ma ɗiyar tashi ciki. Ya zo da magana dalilin babu uwar a cikin gida. Ya zo da magana, Allah ya ma albarka. Magana ga tashi dole na a nazarta ta. Zan ga malam. Tashi zani yanzu in je in ga malam takwana. Mu tattauna abin da ya kamata mu tattauna. Allah ya mai albarka. Allah ya mai.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
An wuni lafiya ko?
Muna lafiya dai ko.
To, masha Allah. Ya nake gani malam ka yi tagumi, lafiya kwa a bakin ƙofa kuma ni na saba isko ka can makaranta.
Wallahi haka ne jikan Tabawa, ka san babban ƙalubale mai gidan ga yau ne ya bani ranar ƙarshe kuma ya ce min yana son gida ne. To kuma da muka tai can Eh, mai gida wannan da muka je can wajen yaron malam kusa yaron can wajen amsa kuɗin nan.
Shi dai mai gida wannan.
To kuɗin da na zo na lissafa ka san ba su cika ba, ya taɓa kusan jaka 150.
Subhanallah. Kuɗin nan dai da muka amso na ranar
Wanda muka amso ranar nan. Ya taɓa kusan jaka 150, kuma yanzu ina son gida wancan da nan ma magana nake son in saye. To shi ko gidan gidan marayu ne. Da na so Yawwa, can fa.
kuɗin na wajen alhajin nan na bakin.
Da kuɗin dama na lissafa na ga ba su cika ba, na so in zo in kai mai su sai ce min gidan marayu na bai iya hankuri shi amshi rabin kuɗi daga baya in cika mishi. Inda sun tanhwaya ne gaba ɗaya.
Ka san masu kuɗaɗen nan fa mushkilar su su ba su da imani wani
Yau yana da gaskiya saboda abin da ya zan abin amana.
Amma duk da wannan ya kamata a riƙa diba ma talakawa.
Wallahi haka ne, abin amana. Kuma inda na gode ma Allah da shi ta kasan kula ta yi balaguro nan ɗaya na ma abi ya ɗan tura sauƙi. Yanzu yana nan ana faɗa ɗan wurin da ya kamata.
Ta tafi ƙauye kenan.
Eh, ta tai ƙauye, ka san akwai wani ƙanina da ke can ƙauye to. Eh, shi na da ɗiya mata yake son yayi bikin su, ka gane. To sai na tura ta na ce ta can wurin bikin. Kuma daga can na bata kuɗi na ce ka san lokacin kaka yayi. Ta miƙa mai kuɗin sai a ɗauki yan aiki a kai mutane can gona su yanka hatsin.
Eh, gaskiya, gaskiya ka san kayan nan aka bari Fulani suna zawa suna ɓanna.
Shi ne matsala.
Lalle ya kamata a je a tattara shi kuma ɗan shashagu wannan mutum da bai kama kanshi ba ya za a yi a tura, amma shi ne ya kamata a tura wajen nan.
Wannan yaro da kasan shashasha na an ka tura shi.
Wallahi bai yi ba, hali bai yi ba.
kuɗin ko an ba shi ma kashe su
Ka girma, ka mallaki girman kanka, ya kamata a ce ka fara tunani mana.
Allah ya sa ya gane.
Amin amin. To amma yanzu malam akwai shawara guda, dan akwai gidan Tabawa nan bakin hanya, wannan gidan nan nata na bakin hanya da take sa yan haya. Ka san dama yan rani ne in suka zo ke zama cikin gida. To yanzu wasu sun tafi, ba a rasa gida cikin nan, akwai ɗaki.
Can gidan Tabawa.
Kenan ya kamata mu je mu diba. Saboda su wannan kaga sun ce ma yau yau ka tashi.
Yau yau.
Kenan ya kamata mu je mu diba tunda kulu ba ta nan, muna iya zuwa mu diba mu zo mu kwashe kaya mu kai can. Kafin ta zo kenan za kafin ko ka samu wani gidan saye kafin dai a samu ko cikon kuɗin.
Masha Allah, babu damuwa.
Insha Allah.
Kenan sai mu taimaka.
Eh, haka ya kamata mu je mu hamzarta.
Daga can sai mu samo mai mota za ta ɗauka min sauran kayan.
Insha Allah.
Na'am.
Ah, Ya ne?
Ah, barka.
Buzu mai gadi.
Haka.
Kai, Buzu.
Ina ta yayi.
Buzu, Buzu. Ah, mun wani alhaji mu.
Ya san da kun zano.
Ah, ya sani mana.
Kai wannan ɗan rainin hankali ya.
Bari muna son mu ga alhaji ne. Na zo ba ya dai ka bar mu na muna son mu ga alhaji ne.
Wai abokina gidanku ne ko wannan?
Kai ka buzun ga ko?
Wai kai Buzu kana saka mana rigan mu.
Ah, ku tsaya.
Wannan kai ka san ko nawa ne kana kai kun saka ne.
So mi
Ya ga maka riga.
So mi ta nake.
Wannan ga yaro.
Ah, alhaji. Yani mun dan zo ne ka dan samu wani abu, ka san sai a hankali babu kayan wannan.
Allah Yunwa ma muke ji wallahi Alhaji.
Ka san sai a hankali. Har abokina ganin ma yunwa yake, ya kamata ka dan samu wani dan abu, ka gane dan je mu dan
Ta ƙare mana babu ko na iyaye.
To shi na kun fito min da wagga kama haka kai tsaye. Kun fito min da wagga kama kai tsaye haka. Babu gaida, babu komi, babu rurtsa da wagga kama ta ka za a ɗauka kuɗi a baka.
Alhaji, wani gaida mu gaida nan sai a hankali.
Manta ne.
Kar ka damu kawai dai ka dan samu wani abu kawai mu je, ka gane ai dan ba masu mu zo mu da wannan, ka gane ai.
Wai ba na gaya ma ta ƙara zakan min nan gaba.
A to na zo ne kawai ka dan samu wani abu cikin yan kuɗaɗen nan.
Ko ban gaya
Kai da kuɗaɗe da ka zo ka riƙe kana mu kuma.
Gaskiya duniya.
Ka ta ka zama mutum sa'an na ɗauki kuɗi a baka.
Kai da waga kama za a ɗauka kuɗi a baka.
Au, da aboki na ba mutum kake ba yanzu.
A ni ban san kowa din da yake gari, ka san ko bai gani da kyau.
Ka aza wani gashi gashi nan yan gari ka kai da wani dabba kusan ɗai. Kai ɗan malam, marmakon ka zo kai karatu, ka su koma kanka wata sarƙa. Kai ba jaki ba, amma ka jaki daraja. Sun kira wani sun
Alhaji, wannan sabon samfuri ne, sabon yayi ne wannan.
Mubarak, mu kome waya na in kira 'yan sanda a zaka kwashe miyo gashara dan ban san ganin ta nan.
Kai nan ba Alhaji ba ka ba mu.
Mai gadi, za ka ƙara bar su shigo, in sun ka ƙara ganin sun zo na wajen ka sa musu sanda.
Gaskiya gaskiya gidan ku ne ko wannan.
Assalamu alaikum. To malam, ka ga dai yanayin tsarin gida ko? Sai dai yanayin gida na 'yan haya sai dai haƙuri. Amma ina ga wannan shi ne gidan gida. Sai sama ɗakin yana sama.
A sama ne gidan?
Eh, sama ne. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Malam, ina ga mutanen gidan nan huɗu sun huta. Eh, kaga yanayin wannan ɗaki shine ba kowa cikin shi. Eh, wannan ɗaki ba kowa cikin shi. Amma duk sun huta kenan. Yanzu dai bari in gwada ma, akwai ga gwadala. To kaga dai yanda yanayin gidan, kaga bayi ne. Kaga ruwa ne zuba ma yake, ba su kashe ba. Kaga kuma ga ɗan hilin da ya nan ai ya ishe ka wajen karatu. A da ya yi maleji kafin kulu ta zo. Kafin kulu ta zo a yi maleji tun da za ta je ƙauye. Kana to yanayin dai yara kaga sai haƙuri. Ka san dan wasu ba su mallaki wannan jinkan nasu ba. Sai dai ana musu nasiha.
Kaga ma har da hatsi ke da kai a gurin.
Eh, Allah masha Allah, kana ga sun shuka hatsi ba ya dan girma. Masha Allah. Masha Allah. Yanzu dai sai sun dawo ko kuma zan iske su can kasuwa. Zan iske su neman kilan ɗakin nan. Saboda kilan nan yana wajen Ɗahiru. Eh, Ɗahiru ka san shine dai ɗan babba babban cikin gidan. Eh, insha Allah. Bari.
Ban ga huri kai shi kan tabawa ya isa a yi maneji, saboda ita ka san rayuwa ko da lokaci ba abin da ka so za ka gani ba, sai abin da Allah Ya tarawa duk lokacin da ta tsinci kanta cikin wani hali kawai sai ta yi tawakkali ta haƙuri.
Haka ne, haka ne. Za a yi haƙuri, za a yi ta yi harkan duniya nan, kaga baki da halshe ma suka ce saba, haƙori da halshe ma saba ake. To barantana dan adam. Allah dai ya kama mana insha Allah.
Insha Allah ga wuri ya isa, yanzu zan tsaya yi fama da zani in samu mota in ɗauko sauran kayan in kawo nan kamun dai Allah ke sa dai a samu yadda aka yi.
Eh, to yana da kyau.
Tunda kaga yanzu nan ga na samu wurin da zan kwantar sa hankali in zauna kuma cikin nutsuwa sai in bi wani wuri.
Yana da kyau, yana da Lalle wannan hankalinka kwance saboda gida ne yanzu kaga duk sun tattara ma saura sun koma saboda aikin gona.
Haka ne.
Eh, wanda suka yi dan sauran ban san su wane ne ba, da ya dai sun zo da maraicen na zo zan gani.
Babu damuwa insha Allah. Yanzu dai za mu tsaya ka taka min in samu mota.
To babu matsala, babu matsala.
Eh, in samu ɗauko sauran kayan insha Allah.
Eh, babu matsala, mu je kenan.
Ya me nake gani haka, ɗan malam yana shan shisha? Me nake gani haka, ɗan malam da ƙwaya? Oh shit, what happened to this malam? Ah, what happened to you, my son? Ah, malam ne yake kira da ɗan shi, me yake faruwa da kai ne ɗana?